A yankin Gabas ta Tsakiyar, sallar a bana ta zo a wani yanayi da yankin ke fuskantar tashe-tashen hankula bayan yaƙin da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran da ya kawo da kawo yanzu ya kashe dubunnan mutane tare da tagayyara miliyoyi. To kamar sauran musulmi a sassan duniya da ke gudanar da bikin sallah a yau Juma'a, su ma Iraniyawa na gudanar da nasu bikin, sai dai cikin yanayi na makoki sakamakon kashe-kashen da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da yi a sassan ƙasar ta hanyar har-hare ba kakkautawa hata kan rukunin gidajen jama'a, wanda ke shafar ɗimbin mata da ƙananan yara. Ko a safiyar yau an kai wa juna hare-hare tsakanin Isra'ilar da Iran, inda bayanai ke cewa Iran ta kai mummunan hari kan babbar matatar man Isra'ila a wannan safiya da kuma ta yi mummunar barna ga ɓangaren makamashi na ƙasar. To wasu ƙasashen Turai da Japan sun sanar da shirin haɗa ƙarfi wajen daidaita kasuwar makamashi ta hanyar buɗe mashigin Hormuz, matakin da ke zuwa bayan harin da aka gani kan cibiyoyin makamashi na ƙasashen Gulf da dama, wanda ya sake ta'azzara farashin makamashin. Ƙasashen waɗanda suka ƙunshi Birtaniya da Faransa da Jamus da kuma Italiya baya ga Netherlands da kuma Japan, cikin wata sanarwa haɗaka da jagororinsu suka fitar, sun ce za su shiga tsakani don samar da tsaro a tsarin jigilar mai don ratsa mashigin na Hormuz da Iran ta kulle. Ƙasashen dai ba su fayyace salon da za su yi amfani da shi wajen samar da maslaha a wannan matsala ba. Adadin mutanen da Isra'ila ta kashe a Lebanon ya zarta 1,000 tun bai da ta kai hare-hare kan rukunin gidajen jama'a daga ranar 2 ga watan da muke na Maris kawo yanzu, bisa ikirarin yaƙi da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon, cikin alkalman da ta fitar a jiya Alhamis, ta ce mutum 1,100 ne Isra'ilar ta kashe, da su ƙunshi mata 79 da ƙananan yara 118, sai kuma jami'an lafiya 40, baya ga wasu akalla 2,584 da suka samu raunuka. Gwamnatin Najeriya ta haƙula yarjejeniyar gyarar manyan tashoshin jiragen ruwanta guda biyu tsakaninta da Birtaniya, wadda darajar aikin ta kai fan miliyan 746. Yayin ziyarar da shugaba Bola Tinubu ya kai a birnin London ne aka kulla wannan yarjejeniya. Bayanan da ke ƙunshi a yarjejeniyar sun nuna cewa tashoshin jiragen ruwan da wannan aiki zai shafa sun ƙunshi na Lagos Port Complex da kuma Tin Can, dukkaninsu a jihar ta Lagos da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar, a wani yunkuri na sauya fasalinsu tare da ƙarfafa su don yin kafada da kafada da takwarorinsu na manyan ƙasashe. Manyan hafsoshin tsaron Najeriya sun buƙaci dakarun sojin ƙasar su matsa kaimi ga mayaƙan Boko Haram da sauran tsigirin da ke aiwatar da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin ƙasar, kiran da ke zuwa bayan harin ƙunar bakin waken da ya kashe mutane da dama tare da jikata wasu gwammai a birnin Maiduguri na jihar Borno cikin makon da muke. Babban hafsan tsaron Najeriya Olufemi Oluyede tare da hafsan sojin ƙasar Waidi Shaibu, waɗanda suka isa birnin Maiduguri a Larabar da ta gabata ne suka yi wannan kira a ziyarar da ke zuwa ƙasa da sa'o'i 24 bayan shugaba Bola Tinubu ya buƙaci manyan hafsoshin tsaro su koma jihar ta Borno don yaƙi da Boko Haram. Al'ummar musulmi a jihar Borno ta arewa maso gabashin Najeriya na gudanar da shagulgulan sallah yau Juma'a cikin yanayi na zulumi sakamakon gargaɗin da rundunar sojin Najeriya ta yi a baya-bayan nan game da yiwuwar fuskantar har-haren ƙunar bakin wake daga mayaƙan Boko Haram. Wanda yake sojojin na Najeriya sun sanar da ɗaura ɗamarar yaƙar ɓata garin. Wani rahoton Global Terrorism ya nuna cewa kusan rabin kashe-kashen da duniya ke gani sakamakon ayyukan ta'addanci na faruwa ne a yankin Sahel, bayan da yankin a yanzu ya zama cibiyar ayyukan ta'addanci. Rahoton wanda ƙungiyar ta Global Terrorism mai bibiyar ayyukan ta'addanci ta fitar a jiya Alhamis ta ce shekara ta uku a jere yankin na Sahel ya ci gaba da zama jagora a fagen ta'azzarar ayyukan ta'addancin da ke sababa asarar ɗimbin rayuka. Akalla mutane 17 suka mutu a wani harin jirgi marar matuki da aka harba daga cikin Sudan ya kuma fada kan makwabciyar ƙasar Chadi. Gwamnatin Chadi, wadda tabbatar da faruwar harin, ta bayyana cewa tura ta fara kai bango kan yadda makamantan hare-haren ke sababa asarar rayukan jama'ar ta, inda ta sha alwashin fara mayar da martani don baiwa jama'ar ta kariya. Kasashen Ruwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun amince da ɗaukar matakan samar da zaman lafiya tare da kawo Ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu ta hanyar ɗabbaka yarjejeniyar da suka kulla da wato bara a Amurka. Ƙasashen biyu, cikin sanarwar da suka fitar bayan sabuwar ganawar wakilansu a birnin Washington na Amurka, sun amince da aje saɓaninsu a gefe guda don zaman lafiyar jama'arsu. Rikicin Congo mai arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa, wadda mayaƙan 'yancin da ruwan da ke mara wa baya ke iko da yankuna da dama a yanzu.